Duk mutumin da yake wannan ce ɗabi'arsa, yana cikin mutanen nan wanda suka yi hasara, wanda Allah ya musu alkawarin narko guda huɗu: rashin jin maganan Allah, rashin sauraron abun nan ganin Allah, rashin samun gafarar Allah, ga kuma shiga azaba mai raɗaɗi. Don Allah, wannan al'amari yan siyasa mu da suke a wannan gaba da mamu ɗin kanmu masu zaɓe. A wannan gaba, duk mutumin da zai yi wa shugaba mu baya, a duk sanda ka ɗauki yatsanka ka dangwala, me kai mu baya a kai ko? To lalle ka sani Allah zai tambaye ka. Ka sani Allah zai tambaye ka, don me ka dangwala wa wani yatsanka? Mun fahimta? Me manufarka? Don Allah ne? Don ka san mutumin kirki ne, ka san mai amana ne gwargwado, kana ganin shi ne zai iya kawo ci gaba a ƙasarka, shi zai kawo zaman lafiya wa al'ummanka, shi zai jawo wa ƙasarka kwanciyar hankali, ko dai ka san azzalumi ne, ka zaɓe shi ne don personal buƙatanka, personal interest ɗinka? Ka yi bayani.